To jiya kaman yadda abin ya faru, misalin ƙarfe 2:15 zuwa ƙarfe 2:20 haka suka shigo da mashina, mashin 62. Sun zai gaskiya sun kashe mana adadin mutane, yanzu muna da mutum 23 wanda suka kashe, kuma sun raunana mutum uku, yanzu haka suna kwance asibiti.
To da suka zo da mashinan, buɗe wuta suka yi ko koya suka yi har aka samu adadin mutuwar waɗannan mutane?
Eh, haka ne, gaskiya buɗe wuta su kai, don sun yi tabbiyan mutane da yake yanzu lokacin ayyuka ne, sun yi tabbiyan mutane ne a gonaki ma suke harbin mutane wallahi.
To kamar akwai wani abu da ya faru ne, rashin jituwa da su ko wani abu makamancin haka, wanda ya sa suka kawo wannan hari, ganin kusan shine karan farko da suka yi irin wannan aika-aika?
To gaskiya bisa ga tsakanin Allah ba mu da wani rashin jituwa tsakaninmu da su. Amma dai da aka saba ko suna zuwa suna don last year sun shigo sun ɗaukar mana mutane kuma sun kashe mana wasu. To kuma dai aka zalika dai ko yanzu tunda babu wata takarda ko wata magana wadda suka yi mana na cewa a ba su wasu kuɗi ko a ba su wani abu. Illa dai haka dai kawai suka shigo dai suka ta halbi duk wanda suka gani suka cin mashi a gona ko a gida ko a hanya dai ko a ina ne sa kawai suka ta halbi mutane. Kuma akwai 'yan sauran busashe irin kwara ɗaya haka biyu waɗanda shanu ne wanda suka tattara, kuma sai duk wanda suka gani sun dan tattara sun wuce da su gaskiya.
To kamar waɗannan da mutane waɗanda aka halaka, maza ne ko har da mata?
Gaskiya babu mace ko ɗaya, dukkanin su maza ne, sai dai daga cikin su akwai ƙananan yara, kamar ƙananan yara za su kai irin biyar haka ko kuma huɗu, amma dai dukkanin su gaskiya magidanta ne, sauran dukkanin su magidanta ne masu iyali.
To zuwa yanzu an yi zana'idar waɗannan mutane?
A ka halin yanzu da ake ciki ba a yi ba gaskiya, saboda jiya ko da abin ke faruwa wasu ma ba a gan su ba sai cikin dare. Yanzu haka ma magana da nake da kai akwai wani mutum wanda muke ta tunanin yanzu ba mu san halin da ake ciki ba, don ba mu gan shi ba, ba mu sani ba yana hannunsu ne ko kuma na a daji ne sun kashe. Da yanzu haka sai an ta neman wasu mutane da ba a gani su a halin yanzu. Kasance jiya ko da abin ya faru don tun ƙarfe 2, kamar yadda na bayani, ƙarfe 2:20 suna cikin garin nan har zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
To ina maganar jami'an tsaro, ganin sun kwashe waɗannan awoyi suna wannan abu, ba ku sanar ba?
Wallahi mun yi ƙoƙarin sanarwa, mun sanar da duk abin da ya kamata mu yi mun yi.
To kawo yanzu wani hali kuke ciki wannan gari?
To kawo yanzu gaskiya magana ta tsakanin Allah muna cikin wani hali na firgici da kuma tsoro. Yanzu aka gawa kenan duka suna nan, babu wanda aka kawo ta har yanzu, suna nan a je ga a nan dai muna ta ƙoƙarin mu ga za mu nemi jami'an tsaro mu je a yi jana'izar su.
Kuna fargabar zana'idar su ɗin ba tare da jami'an tsaron ba akwai matsala kenan?
Akwai damuwa sosai kwarin da gaske. Da mutane ne da yawa, ba abu ne wanda za a gama cikin minti ɗaya ko biyu ba. To ba mu san abin da zai faru ba. Tunda ba mu da cikakken labarin ina suke yanzu mutanen nan. To gudan gada sai sun yi mana wayoyin baya.
To dama kafin yanayin wannan hari, dama ya tattalin arzikin yankin ko yake, ganin kamar a baya ka ce dama sun taɓa zuwa suka kora muku dabbobi suka garkuwa da mutane?
Wallahi babu wani abu, ba mu da sauran wani abu a hannu, babu sauran komai, sun kore busashe, sun ɗaukan mana mutane, mun biya kuɗin fansa, sun ƙara dawowa sun ƙara ɗaukan mutane, mun ƙara biyan kuɗin fansa. Yanzu ina mai gaya maka gama ganin ke gaya maka, wallahi babu da sauran wani abu garin nan, dan abin da muke shi wallahi sun kwashe.
Subhanallah. Ya sunan garin?
To da yake ƙauyukan sun ƙunshi ƙauyuka ne, ba cikin garin Sauna ba ne, sun ƙunshi ƙauyuka ne guda uku.
Da wani gari da wani gari?
Ƙauyen Sauna ne, akwai Tsangaya, akwai Tudun na Mali, akwai Marannai. Dukkanin su ne wuri ɗaya ne, sai dai ɗan distant haka da ya kama kamar kaɗan kana ɗan samun kamar daga nan zuwa can, ba dai nisa ba ne, akwai duka dai wuri guda ne, amma da yake irin zaman ƙauye ne, waɗanda sun ɗan koma nan sun tsaya, waɗanda sun ɗan koma nan sun tsaya, waɗanda sun koma nan sun tsaya, dukkanin su wuri ɗaya ne, amma dai akwai da inda za ka ɗan samun space ka hanka cimma wani wuri.